على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, amarya mai maganar suga wanda take tare da mu a cikin wannan hall ɗin, MC Soweto, ɗan midiya Abu Khadija, iyayenmu, kakanninmu, ƙannenmu, yayinmu, ‘ya'yanmu, wanda Allah cikin ikon za mu zakudar sai ka saduwanmu a cikin wannan hall ɗin. A yau cikin ikon Allah da rama da kudararsa, Shawwal tana 20 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, sallaman yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala kasance ya ba mu aron numfashi da muka kasance tare da ku a cikin wannan hall ɗin. Kamar yadda MC ya faɗa, ba wata magana bace ta sauri, ba wata magana ta dadewa ba ne, magana ce kawai ta fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wannan kuma amana ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya dora mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku isar da sako koda da aya ɗaya. Aya ɗaya kawai ake so a sani wanda ka kin manta a tunatar da ke. Domin a matsayin ki na musulma akwai abubuwan da yawa da ya kamata ki sani game da rayuwa ta ibada, wanda dukanmu ya kamata mu sani, zai taimaka mana zuwa aljanna insha Allah rabbi. Tunda dama contract muka zo, Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bai halarci aljanu da mutane ba face sai da mu bautata masa. Wannan shine ya kawo mu nan. Yau cikin iko Allah da kuma inda ba din cewa aka yi za mu ce Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da wata sharholiyan ake yi daban. Allah subhanahu wataala yana cewa la khaira fi kathiran min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah yana cewa wa man ya'mal dhalika ibtida'a mardatillahi fa sawfa nutihi ajran aziman. Baya daga alkhairi zaman da za mu yi na wani tattaunawa, na wani faɗan abubuwan da bai dace ba, sai wanda suke umarni da yin sadaka, wanda suke umarni su sasanta tsakanin mutane, wanda suke faɗan wani magana wanda zai amfana da mutane. Allah ya ce da sannu za mu ba ku wata lada mai girma. Amarya, ina so zan yi magana da ke kwararan magana. Because ni, as far as I'm concerned, da ke nake so in yi magana, kuma kina kusa da ni, kuma da ikon Allah kina jina, kina saurara ta. Idan dukkan waɗanda muka taru a hall ɗin nan ba za su ji ni ba, na yi imani da Allah kina buƙatar abin da zan gaya miki. Domin wannan abin da zan gaya miki, Allah zai tsaye da ni da ni da ke da yanda na gaya miki haka zai tsaye da mu ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya sa ya zame mana hujjar wucewa da ikon Allah. Allah subhanahu wataala ya baki miji ba don kin isa ba, ba don kin iya ba, ba don kin fi kowa ba. Allah cikin ikonsa ne ya zaɓe ki, zaɓen ki yayi a cikin mata da yawa. Wata yanzu tana nan tana da kuɗi, Allah bai zaɓe ta ba. Wata tana da mulki, Allah bai zaɓe ta ba. Wata yanzu mahaifinta wani ne, Allah bai zaɓe ta ba. Sai Allah ya baki opportunity da zaki samu ki tafi aljanna da ikon Allah. An ɗaura aurenki, in aka ɗaura aurenki an ɗauki ki ne makullin aljanna an miƙa miki. Ya rage naki yadda zaki da shi, ko ki fenta shi, ki gyara shi, kina goga shi ki ajiye, ko ki karya shi, wannan ya rage naki. Amma na yi imani da Allah kuma na san irin tarbiyyar da aka baki da ikon Allah.
Za ki gyara shi, ayi alfahari da ke da ikon Allah. Aure, idan aka ce aure, mutane suna ɗaukan aure da niyya daban-daban, wanda wannan niyyan shi yasa muke faɗawa cikin masifa da bala'i ko da yaushe. Niyya, niyya, niyya. In dai har za mu zauna mu gyara niyyar mu a ayyukanmu, to wallahi abu kaɗan ne zai kai mu aljanna. Allah subhanahu wataala shine Ubangiji mai rahama, mai jin kai. Mu mata, Allah subhanahu wataala ya sanya mana hanyar zuwa aljanna ya fi kowa komai sauƙi, kuma ya sanya mana hanyar wuta ya fi komai sauƙi. Mace Allah ya sanya mata hanyar aljanna ya fi komai sauƙi, ya kuma sanya mata hanyar wuta ya fi komai sauƙi. Wannan yasa nake jan hankalin amarya, idan an ɗaura aure kin zama mata, Allah ya baki rabin addini, ya ba wa mijinki rabin addini. Duk duniya babu wata addini, babu wani ibada, babu wani ibada da ake ba wa mutum rabin addini, wallahi aure ne kadai. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa duk abin da kika yi akan aure, baki faɗi ƙasa banza ba, riba za ki samu, kyakkyawan riba. Aure ba koyan sa ake yi daga garin Turawa ba, ba koyan sa ake daga inda zaka faɗi ba. Komun lalacewa, kin san musulunci ta mana riga, ta mana wando, ta mana komai. Mun san cewa a lokacin jahiliya abin da mata da problem da mata muka shiga ba irin na yanzu ba ne. Abu na farko da zaki duba shi ne kyautata niyya, ki ji tsoron Allah cikin al'amarin ki. Kyautata niyyar ki zai sa Allah subhanahu wataala ya baki aljanna, ya ba wa mijinki aljanna, ya ba wa ƴaƴan da zaki haifa aljanna, ya kuma ba wa iyayenki, wanda ina daga cikin wanda nake son iyayena su shiga aljanna. Wannan dalilin yasa nake biyayya aure. Wani lokacin sai ki duba mijin da kika aura, ba wai ya fi ki a physique ba ne, ba wai ya fi ki jiki ba ne. Wani idan aka ce zaki iya kama shi ki riƙe shi, wallahi nan da nan zaki. Wani alfarman da Allah ya jiki ma ya fi nan ɗan namijin, amma ba dan shi kike yi ba, kina duba cewa Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan yasa kike girmama shi, ba wai dan komai ba. Kuma idan kika duba Allah ne ya ce ki riƙe shi a matsayin ibada, to wannan ya ishe ki, sai ki kyautata niyya, da ikon Allah niyyar ki zai zame miki alkhairi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ki sa tsoron Allah a cikin aure. Ki sa tsoron Allah a cikin aure. Beside, idan muka ce abin da yasa kawai nake cewa a sa tsoron Allah a cikin aure, tunda wannan forum ce ta aure. A al'amarin ki gaba ki ɗaya idan akwai tsoron Allah a ciki, da ikon Allah, Allah zai dafa miki, ya riƙe miki, ya taimake ki a cikin abin da zaki. Yaya zaki ji tsoron Allah a cikin aure? Wajen mu'amala da mijinki, wajen mu'amala da duk wanda suka shafi mijin naki. Wannan tsoron Allah da zaki ji, ki sani shine ubangijin da ya halicci sammai bakwai, ƙasai bakwai, ubangijin da ya sanya ki a cikin mahaifiyarki tun kina digon maniyi, kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai. Ki sani cewa rayuwar da zaki rayuwa ne wanda zai baki aljanna. Duk abin da zaki, zaki sa sutura, tsoron Allah na ciki. Maganan da zaki, tsoron Allah na ciki. Mu'amala da mutane da komai zaki, tsoron Allah na ciki. Idan har zaki wannan, kina tuna makomanki, kina tuna zaki kwanta akan wani abu da yawa ba zaki yi su, wallahi sai a riƙa ganin ki kamar ke wawuya ne, baki san komai ba, baki waye ba. Ba wannan ba ne wayewa. Wayewan duk duniya shine wayewa ki ji tsoron Allah. In Allah ya taimake ki da wannan na tsoron Allah, to Allah ya taimake ki ƙwarai da gaske a cikin al'amuranki, wanda zai zame miki hanyar tsira duniya da lahira. Sannan ki bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaya annabi yayi a aure a gidansa? Yaya mata magabata suka yi a gidansu? Menene zaki yi a cikin gidan aurenki? Ki san cewa eh, wannan ibada kike yi, ba wani ba ne ya ce ki nemo yanda ake yin auren daga wurin magabata, daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaya aka yi zaman auren? Kina bi kina koya, kina bi kina koya, kina ba wa kanki haƙuri, kina sanin darajar kanki da kimar kanki da martabar kanki, to wallahi zaki zauna lafiya. Kina kaucewa, kina sanin cewa shedan yana neman rundunan da zai ɗiba, yana neman yadda zai kauda mutane daga bin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai taimake ki na sa gidan aure. Misali, mu duba mu gani, idan muka duba yanzu, in kika duba, in ba dai kin daure ba, in ba dai kin daure ba, misali yanzu ana zafi, zafi ake karara, wallahi in ba dauriya kika yi na tsoron Allah ba, idan aka ce ki sallah, ki na filfili, ki yi rawatib misali na sallah kafin ki sallar farilla, zafi idan ya dame ki, wallahi wata ba za ta yi sallah da kyau ba.
Ba za ta iya nutsuwa ta yi sallah da kyau ba, saboda wurin da take babu iska, babu fanka, babu AC, kuma tana nan kuma sallah ya zama dole za ta yi shi. Wata tana da hawan jini, wata tana da ciwon zuciya, amma idan ta tuna cewa ubangijin da ya halicce ta shi ya sa ta yi, wallahi za ta yi. Wata a ciki haka take azumin Ramadan, wata a haka take azumin nafilfili, haka take yi domin menene? Tana neman percentage ɗinta ya ƙaru a gaban Allah subhanahu wataala. Idan ba tsoron Allah ba, wallahi ba za ki sa hijabi ba. Da yawa ba za ki sa hijabi ba. Rashin sa hijabi yasa kike ganin wani lokacin mijin da ya aure ki, iyayenki sun miki tarbiyya, sun koya miki tsoron Allah, sai ki ce mijina baya so. Cikin tsoron Allah shi surutun yana yi hall ɗin nan, ni ba na son hall ɗin nan ai. Wallahi hall ɗin yana echo sosai. Ga surutu kuma. Cikin tsoron Allah da mace za ta yi a rayuwarta, akwai abubuwan da ya kamata ta duba. Shi yasa ake neman miji mai ilimi, a nemo mata mai ilimi, saboda taimakawa da 'ya'yan da za a haifa. A cikin miji mai ilimi, miji mai ilimi shine wanda zai ji tsoron Allah, ya san inda Allah ya ce inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa, dukkan su abin tambaya ne a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan yasa dalilin da za a gani cewa miji da mata ba za su iya komawa in za su yi mu'amalan aure su kalli abufin ba, don sun san Allah ya ce da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa dukkan su abin tambaya ne a wurin Allah. Ba za su koma su je su kalli bulufin ba, wallahi ko su biyu ne a ɗaki, sun san Allah yana ganin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene kyautatawa, ya ce kyautatawa shine ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautata wa Allah kamar kana ganin shi. Idan kai baka ganin Allah, Allah yana kallon ka. Wanda ya kamata mutum ya sani cewa in dai mu'amalan aure da za a yi babu tsoron Allah shi, because zai affecting din yaran da za a haifa. Dole mutum ya kiyaye. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da mata masu haila, ka ce musu haila kazanta ne, su nisance mata lokacin da suke haila. Ba soyayya ba ne ki haɗa Allah da mijinki, ki zo ki ce mijina zai je yin zina, ya ce in yi mu'amala, yayi mu'amalan aure da ni, idan har ban yi ba zai je yin zina, dama mazinaci ne. Dole sai kin kiyaye. Mijinki ba shi da hurumi ya ce kar ki sa hijabi, ba shi da wannan hurumin, ba huruminsa ba ne, hurumin Allah ne. A matsayin ki na musulma dole ki gane wanne ne hurumin Allah, wanne ne hurumin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanne ne hurumin mijinki, wanne ne hurumin neighbors, wanne ne hurumin ƙawayenki. Wayannan dole sai kin san su. Wannan zai sa ki tsoron Allah, ki zauna lafiya. Amma matuƙar ba kya tantance wannan, kina ɗaukan ilimin zamani kina tusa shi a cikin addini, kina shigan hurumin da bai shafe ki ba, to ke za ki kuka da kanki. Shi yasa na faɗa na ce aljannan mata sauƙi ne da shi. Mace tana daga cikin wanda in ta yi addu'a yanzu yanzu wallahi Allah yana karɓa. Ita mace ko ƙanƙaniwan yarinya ne, in ka zalunce ta, dama mun sani tsakanin wanda aka zalunta da Allah subhanahu wataala, addu'ar su babu shamaki. In muka kasance masu haƙuri, to tabbas za mu samu riba. Wannan yasa duk abin da zaki ki nema ilimin sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gidanki kafin ki fara shi. Rashin sanin ilimin yasa muke afkawa cikin masifa. A'a, waye matsayin miji? In dai kin yi aure kina zaune a ƙarƙashin miji, to kar ki ɗauka girman kai ne ya kawo ki, a'a, ibada ne ya kawo ki. Wannan zai taimake ki ta hanyoyi daban-daban. Kina tuna ni'ima irin na musulunci da Allah ya mana. Wallahi da Allah ya ga dama da ya yi mu ƙwaro, da Allah ya ga dama da ya yi mu tsuntsu, da Allah ya ga dama da ya yi mu ba musulmai ba. Wannan Allah ne ya ga dama, ba dan mun ce Allah ya yi mana ba. Yaya za mu yi? Ba abin da za mu yi sai mu gode masa. La in shakartum la azidannakum, Allah ya ce haka. Allah ya ce idan kuka gode wa Allah, Allah zai ƙara muku. To ya ake gode wa Allah shine matsalar. Ta yaya za mu yi mu gode wa Allah? Godiya wa Allah ana yin shi da harshe, alhamdulillah. Godiya wa Allah ana yin shi a zuciya, ki cikin kaskantar da kanki, kin san cewa Allah ya isa. Godiya wa Allah ana yin shi da gabbai. In Allah ya ce ki yi ki, in Allah ya ce ki bari, wannan shine gode wa Allah. Matakai uku kenan na gode wa Allah. Sai ki kaskanta da kanki, gode wa Allah. Duk yanda wannan dauriyar da zaki shine zaki ga nan da nan in kin yi addu'a, Allah da ikonsa sai ya karɓa. Wayansu mutane sai ki ga Allah ya barantar da su, sai ki gansu kina ganin su kamar waliyai, ba dan komi ba ne saboda suna bautata wa Allah kuma suna bin Allah a ɓoye. Wannan shine. Kuma wallahi ba boka duk duniya da ya isa miki wannan.
Kusancinki da Allah ya fi kamar daga nan wannan wuya, igiyar wuya naki zuwa yadda yake a cikin, wallahi kusancin da Ubangiji. Idan kika yarda da Allah, Allah ya isar miki. Mata da yawa da been successful a gidan aure saboda sun yarda da cewa jarrabawa ce gidan aure. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa lanabluukum bil sharri wal khairi, ya ce fitna, wa ilaina turja'un, inji Allah. Ya ce dukkan za a jarabce mu da ɗanɗanon mutuwa, sa'annan za a jarabce mu da sharri da alkhairi, ya ce duka fitina ne. Sa'annan Allah ya ce gare mu za ku dawo. Wannan kullum idan muna duba mata, sai ki gane cewa ba karɓan yancin da ake fighting a social media shine a gaban mu ba. Ki sani cewa Allah ya miki gatan da duk duniya babu wanda ya zai miki. Musulunci ta miki gatan da duk duniya babu wanda ya zai miki. Kuma komai ki ko mun so, wata rana mu gawa ne. Abin da ya biyo baya, amarya, za ki koyi sanin mijinki da danginki. Yanzu baki san shi ba. Amarya, ina miki albishir, wallahi baki san mijinki ba. Sanin da kika san miji a lokacin babu hakkin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ciyarwa bai zame masa dole ba, shayarwa bai zame masa dole ba, ke ma lokacin abubuwa da yawa ba su zame miki dole ba. Soyayya aka yi, an yi foundation ne na auren, amma ba a fara zama auren ba. Kafin aure, aure sunna ce, sunna ce na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka ɗaura auren kuma, abin da yake cikin auren ya zama farilla. Saboda haka ki daure, ki cije, ki koyi zama da mijinki, ki san waye mijinki, ki daina copying from others. Ki san waye mijinki. Mijinkin nan shine aljannanki, shine wutanki. Ki koya fushi, ki san ya yake fushi, ya yake jin farin ciki, ki san me yake burge shi. Duka wannan sai kin sani. Mijina da mijinki ba iri ɗaya ba ne. Mijin mamanki, babanki kenan, wallahi ba iri ɗaya ba ne da naki mijin, ba iri ɗaya ba ne. In kika ce za ki ɗauko koyarwan gidanku, saboda babanki yana da haƙuri, babanki watakila baya magana, ke kuma mijinki mai magana ne, babanki baya fushi da wuri, ki ce za ki ɗauki na gidanku ki kai, to kin fara jarabawa. Mamanki took her time ta gane waye mahaifinki, don haka ke ma dole ki zaure, ki yi haƙuri, ki cije, ki gane mahaifinki, ki gane mijinki. Kin gane wannan? Sa'an nan abin da ya biyo baya, dangin mijin ma sai kin san su waye. A cikin dangin miji, mu ne dukkan mun nan hall ɗin nan dangin miji ne. Juwairiya dangin miji ne, saboda ina da asali, kuma na san aure ne ya haife ni, kuma dole a aura a kawo mana, ni ma kuma dole mu bayar. Saboda haka ba mutum guda ɗaya da take hall ɗin da ba dangin miji ba, amma dole mu san su waye dangin mijin. Dangin miji yana da cin matsalar da muke samu. Misali, iyayen maza ba sa ɗaukan 'ya'yan da aka kawo musu a matsayinsu na mata, kuma mu ne a arewa muke wannan. Yanzu misali, jiya mun wani tambaya, na yi wani lecture, wasu amare amun wani tambaya: "Malama, muna tambaya, dan Allah, cikin tambayan da muke so mu miki shine, tambayar da muke so mu miki shine, menene yasa ba a yadda uwar miji ta yi miki wanka, sai a ce a'a, ba za ta ga tsarecinki ba?" Muna gane wannan tambayan? Wa alaikum salam.
A jama'a, don Allah, ɗazu mun yi roƙo, kuma ya ci gaba kun ji roƙon ɗazu. Da abin da ba ku sani ba shi ne, ita malama fa tana da ƙa'idodinta, ko ba za ta sake ƙa'idodinta ta bi namu ba. Idan wurin ya ne da surutu, to shi ya fi mana sauƙi. Saboda haka da Allah ku ba da haɗin kai, kada ku a garin yin saurara kuma ku hana wasu kuma da amfana. Da Allah ku taimaka ku ba mu haɗin kai, dan Allah, ba dan ni ita ba. Dan Allah. Dan Allah. Allah ya kyauta.
Wannan yana da cikin abin da yake taɓa mu. Yanzu wata wallahi har ta koma ga Allah ta mutu, har ta koma ga Allah abin da ita, akwai abu guda ɗaya da zan fata ba za ta ƙara jin shi ba har abada.
Ba za ta ƙara jin shi ba abada, amma ba za mu iya saurara ba, baki ne suke shigowa ne, masu shigowa ne ake ta surutu. Kamar yadda nake bayani, yadda ni Juwairiya ba goma nake bisa goma ba, haka dukkan mun nan ba mu cika goma ba. Iya mu'amala a auratayya ko iya mu'amala a zamantakewa tsakanin mazajen aure da matayen aure, da yayun maza da ƙannan maza, da danginki da danginsa, iya mu'amala ne yake zama da aure lafiya. Idan na yadda cewa ni ajiza ne, tara ne, ba cika goma ba, zan muku laifi, za ku yafe min, za ku min laifi, zan yafe muku. Idan kuna da alkhairi, kuka min alkhairi, na ga alkhairin ku, na ga alkhairin ku, ban ga sharrin ku ba, to tabbas zan zauna da ku lafiya. Amma idan na tabbatar da rayuwa na cewa duk lokacin da kuka min alkhairi ba na tuna alkhairin ku, sharrin ku nake tunawa, to mutum bai iya mu'amala ba. Dole mutum ya koyi iya mu'amala a cikin wannan yanayi. Muna gane wannan? Ku yi haƙuri, gaskiya kamar yadda ya faɗa, dole zan ajiye microphone ɗin because abinci ake ci, surutu yake, kuma ba na iya walima haka. Allah gaskiya ba na iyawa. Yana daga cikin abin da na ce ni ba na son hall. Kun ji dai, kuna ji dai, ba zai yiwu ba. Gaskiya Abu Khadija, ba zai yiwu ba. Tana ji. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.